A bara kaɗai dai wani rahoto na kwamitin samar da abinci na gwamnatin tarayya ya ce Najeriya ta shigo da shinkafa da take ta naira tiriliyan 1, ta miliyan 2 da kusan rabi na ɗanyen shinkafa ne dai. Abuja ta ce ya shiga kasuwar ƙasar daga ƙasashe na waje a ƙoƙarin sauke farashin a shekarar ta shuɗe. Najeriya dai ta nasarar sauke farashin shinkafa daga naira kusan 100,000 akan kowane buhu ya zuwa naira 50,000 da ɗoriya a halin yanzu. To sai dai kuma daga dukkanin alamu ƙasar ta kuma rushe ɗaukacin harkar noman shinkafan da ta ɗauki lokaci tana hankoro kansa. Alhaji Sani Abu Katsina dai ya jigo ne a ƙungiyar manoman shinkafa tarayyar Najeriya ta Rifan.
Mu asara kawai ta jawo mana, kuma asarar ba ƙarama ba. Allah kaɗai san iyakar wannan asarar inda za ta tsaya. Saboda jama'ar da suka yi tsammanin cewa idan suka zo suka sa kuɗi suka yi noma za su samu wani abu a ciki, ko da kashi 10 ne ko 15 ko 20% na riba, gaba ɗaya sai aka durƙushe. Kuma durƙushe wannan Allah kaɗai san da ma zai iya tashi, wasu ma daga nan har abada ba su tashi, saboda ya karya zuciyar manomi. Manomi ya sa noma yau bai da wani tasiri. In ka yi sai dai ka yi ne saboda sha'awa ko saboda al'ada sa sabo ko saboda ba abin da za ka yi, dole ka yi.
A lokaci na kankane ne dai Najeriya ta tashi da ƙasa mafi shiga shinkafa a nahiyar Afirka zuwa ta farkon fari a ƙoƙarin nomanta kafin rushe wani shirin babban banki na ƙasar na rancen noma. Kamfanonin niƙan shinkafa kusan 80 ne dai suka rufe shaguna sakamakon shigowar shinkafa ta waje a jihar Kano kaɗai. Ko bayan ɗaruruwa na manya da ƙanana a sassan tarayyar Najeriya daban-daban. Masa Peter Dama dai na zaman shugaba na ƙungiyar masu niƙan shinkafa ta ƙasar.
Kuɗaɗe dai mutane sun riga sun karɓi ba su suka a banki, sun je sun yi nikan shinkafa, ya kamata yanzu su mai da kuɗin banki. To wallahi bari in gaya maka, ba wanda yake iya mayarwa domin sun faɗi. Saboda da haka zai wuya, sai dai ko kuwa gwamnatin ta ɗauki mataki ta zo ta taimaka ma millers da processors a kan wannan al'amarin da muka samu kanmu ciki, domin gaskiya abun kan ya shure mu, ya ji mana, kuma muna kan jinta.
Sannan hankali dai tasirin shirin yake ta bayyana ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ayyuka miliyan 3.5 ne dai ake hasashen sun bi ruwa cikin batun shigar shinkafar, ko bayan asarar jari na masu kasuwar ƙasar. Yusha'u Aliyu dai ƙwararre daga tattalin arzikin tarayyar Najeriya da kuma yake faɗin Abuja na tsakanin kare manoma da kuma samar da isasshen abincin da ke wadatar kowa.
Ƙasan ba ta iya samar da duk abin da take buƙata na abinci saboda wasu matsaloli waɗanda suke a bayyane. Na farko, a al'ummar ƙasan suna ta ƙaruwa, kuma musamman ma matasa da yara waɗanda su suka bi buƙatan abinci. Kuma aka ta samun rashin zaman lafiya, ambaliyar ruwa yana tafiya da abincin kusan kashi 20 zuwa 40 na abincin da aka noma, ruwa sai ya zo ya tafi da shi. Sannan kuma farashin abincin ya yi ta hawan da ba talakan da zai iya siyan abinci har ya takama yana da abinci.
Najeriya ƙasa mafi yawan al'umma dai yana da jan aikin ciyar da mutane miliyan 200 da kusan 50 kullum a cikin yanayin matsin tattalin arziki da ma rashin tsaron da ke da kamar cikin ƙasar a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.